Wani sabon rikici tsakanin ƙungiyoyin ISWAP da Jama'atu da Ahli Sunna Lidda'awati wal Jihad ya yi sanadiyar mutuwar wasu manyan kwamandojin JAS a yankin Bulamurge da ke ƙaramar hukumar Bama, jihar Borno. Masana tsaro na cewa wannan na daga cikin rikice-rikicen cikin gida da ke ƙara raunana ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya, musamman ma yankin arewa maso gabashin Najeriya. Rahotanni daga majiyoyin tsaro sun ce arangaman ta faru ne a yankin Gargash da ke kusa da Bulamurge, inda mayaƙan ISWAP suka kai wani hari da ba zata kan mayaƙan JAS. Harin ya yi sanadiyar mutuwar wasu manyan kwamandojin JAS tare da wasu mayakansu, lamarin da ya haddasa rudani a tsakanin ƙungiyar. Majiyoyin sun ce rikicin ya samo asali ne daga takaddamar kan iko da kuma mallakar yankuna da ƙungiyoyin ke amfani da su wajen zirga-zirga da kuma gudanar da ayyukansu. Masana harkokin tsaro sun bayyana cewa rikice-rikicen cikin gida tsakanin ƙungiyar ISWAP da JAS sun daɗe suna faruwa, inda kowace ƙungiyoyi ke ƙoƙarin faɗaɗa ikonta tare da ƙwace sansanoni, hanyoyin samar da kayayyaki da kuma sabbin mayaka. A cewar masana, mutuwar manyan kwamandoji na iya ragwana tsarin jagoranci da ma shiryawa na JAS a ɗan lokaci, tare da rage ƙarfin gwiwa wajen kai hare-hare. Sai dai sun yi gargaɗin cewa irin wannan yanayi na iya sa ƙungiyar ISWAP in ba ci gaba da matsin lambar soji ba. Masana sun kuma ce har wa yau wannan rikici ya ba dakarun Operation Haɗin Kai damar kara kai jerin hare-hare kan ƙungiyoyin biyu, domin suna cikin wani yanayi na rauni sakamakon arangaman da suka yi da juna. A halin yanzu dai jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da sintiri game da tattara bayanan sirri a yankunan Bama da kewayenta domin hana mayaƙan da suka tsira sake haɗuwa ko kafa sabbin sansanoni. Masana sun jaddada cewa duk da cewa rikicin tsakanin ISWAP da JAS na rage masu ƙarfi, dole ne hukumomin tsaro su ci gaba da matsin lamba domin tabbatar da cewa dukkanin ƙungiyoyi ba su samu damar sake farfadowa ba. Umar Abdullahi, VM Hausa International.